Najeriya na cikin yanayin kunci da gigita. Allah ka dube mu dan alfarmar sayyidul kauni. Najeriya na cikin yanayin kunci da gigita. Allah ka dube mu dan alfarmar sayyidul kauni.
Najeriya na cikin yanayin kunci da gigita. Allah ka dube mu dan alfarmar sayyidil kauni.
To Najeriya na cikin yanayin kunci da gigita. Allah ka dube mu dan alfarmar sayyidul kauni.
To Najeriya na cikin yanayin kunci da gigita. Allah ka dube mu dan alfarmar sayyidil kauni.
Ya Allah, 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 kai duba ga bayinka. Kai taimako kuma dan sirrin siffa da sunanka. Ka gusar da duk damuwa ta kasa ta don ma'aikinka. Allah ka share hawayen nan da yake bisa mu. Allah ka saukar da ludufi domin Fatima mu. Dan sai da Amina dai sarta ga sayyidul kauni.
Najeriya na cikin yanayin kunci da gigita. Allah ka dube mu dan alfarmar sayyidil kauni.
To matsalar tsaro a ƙasa ta zancen gaskiya babu. Allah ka ba mu aminci dan sunan ka Wahabu. Dan kamilin zati dan yayaye nai da sabu. Allah ka sami suwa cikin farki da barcinmu. Allah suna ta kashe mana yayaye da kannanmu. Allah ka yi mana ɗauki domin Shehu Tijjani.
Najeriya na cikin yanayin kunci da gigita. Allah ka dube mu dan alfarmar sayyidil kauni.
To Allah ka daƙile yan kidnapping ka siyata su. Allah ka tsayar da dukkan wanda suke a hannunsu. Allah ka tabar da su da mai hali irin nasu. Allah musibar da ta kore nutsuwar iyayenmu. Allah bala'in ga ya kore bacci idanunmu. Allah ka rusa su dan aldan Umar da Usmani.
Najeriya na cikin yanayin kunci da gigita. Allah ka dube mu dan alfarmar sayyidil kauni.
To sun tara manyan makamai Allah dan su yaƙe mu. Sun samu dama musamman ma yankin arewar mu. Katsina da Naija da Zamfara sun hana wata yawar mu. Allah suna karkashe mu, suna kwashe abincin mu. Sannan suna keta alfarmar jumla ta matan mu. Allah ka ɗauki mataki dan girma na Ƙur'ani.
Najeriya na cikin yanayin kunci da gigita. Allah ka dube mu dan alfarmar sayyidil kauni.
To yankin karatu fuskar danja sun buwaye mu. An bar fitar safiya don su, Allah ka fanshe mu. Sun karkashe rayuka marashin adadi a kirgen mu. Allah mutanen ga sun hana mi noma gonan mu. Allah mutanen ga sun sa yunwa ta jiga ta mu. Allah ka karya su dan alfarmar Shehu Tijjani.
Najeriya na cikin yanayin kunci da gigita. Allah ka dube mu dan alfarmar sayyidil kauni.
To mu da yaranki na faskara al'amarin ba ɓaci. Ɗibar mutane kawai suka yi san babu sassauci. Ko shekaran jiya sun je kwai kuma sun wulakanci. Sun kwashi shanu, tumakai, sun kore mutanenmu. Dan har mutum biyu sun kashe a gaban yayanmu. Wallahi tallahi na rantse ba sa da imani.
Hari sun je hari anguwar yan shuni, kaji labari. Allah ka tabar da su domin ba sa da alkhairi. Allah ka sa sharrukan da suke yi kar su cuce mu. Allah ka saukar da alkhairi kauye da birnin mu. Dan gaskiyar Shehu, dan tsayuwar sa ya da addini.
Najeriya na cikin yanayin kunci da gigita. Allah ka dube mu dan alfarmar Sayyidil Kauni.
To yanki na gangara ma sun tashi garuruwa tarihi. Yan jira sun yawa, yankin na samu labari. Tsoffi da mata da yara buɗe babu mai jari. Allah ka tabar da azzalumai masu cutar mu. Allah ka karɓi shahadar wanda suka rigaye mu. Allah idan tamu ta zo samu cika da imani.
Najeriya na cikin yanayin kunci da gigita. Allah ka dube mu dan alfarmar Sayyidil Kauni.
To yankin mabayyanta da suna baje koluwan layi. Dan bawu sun daƙile komai halin muke shiri. A gari na kafin sun yi ta'addancin su wallahi. Allah ka kare gidan sharrin masu cutar mu. Allah ruwan godiya tsare su dare da ranar mu. Allah zaman lafiya da sirrin sayyidul kauni.
Najeriya na cikin yanayin kunci da gigita. Allah ka dube mu dan alfarmar Sayyidil Kauni.
To daga shema har yankara an takura tallakawan mu. Kan mai uwa ɗaya ke ba zancen na kowa ne. Sun daƙile kasuwanci, sun harbe manomanmu. Allah ka sanya aminci ya zage gidajenmu. Allah idan an gaba da gaba kada su ga bayanmu. Dan sayyidul ƙauna Allah dan kabu da sani.
Najeriya na cikin yanayin kunci da gigita. Allah ka dube mu dan alfarmar Sayyidil Kauni.
Ya Allah ka kare mazajen doma ka ba su rinjaye. Allah abin duk da ya yi masu nauyi kan su kai yaye. Duk wanda ke kinsa Allah lalata shi kowaye. Alhaji Isa shi kai da yara mani rahimu. Duk sharrika mu da su ya alkudu su fanshe mu. Allah ka kare su sharrin mai sharri da shaidani.
Najeriya na cikin yanayin kunci da gigita. Allah ka dube mu dan alfarmar Sayyidil Kauni. Najeriya na cikin yanayin kunci da gigita. Allah ka dube mu dan alfarmar Sayyidil Kauni.
To lamarin arewa abin nan ni tsoro yake bani. An mai da Musa niyar ware hannani mannani. Sai karkashe mu ake yi, mai haka din take nuni. Ya duk kwarar Fulani sun rushe gidajenmu. Ya duk kwarar Fulani sun ƙone abincinmu. Yankin gana mu na faskara al'amarin da ya yi muni.
Najeriya na cikin yanayin kunci da gigita. Allah ka dube mu dan alfarmar Sayyidil Kauni.
To a Kaduna yara suke kwashewa babu lissafi. Daga an wuce wanga shafi sai haiso wani shafi. Har yan gudun hijira ma sun kwashe, akwai haufi. Allah ka sanya abincin kayankin arewar mu. Allah ka sa tausayi a zukatan shugabanninmu. Wallahi halin da yankin ke ciki ya faɗa mini.
Najeriya
Ta da bayan arewa ake nema don wulaƙanta, da munafukan yan arewa ke so a ga ta. Allah ka sakar su dace don girman maikinmu. Allah ka samu ga bayan mai sanya ga bayanmu. Allah ka rusa su don alfarmar Mustapha Kauni.
Najeriya na cikin yanayin kunci da gigita. Allah ka dube mu dan alfarmar Sayyidil Kauni.
To matsala guda biyu su ne sun gana min wali. Matsalar tsaro babu an gano wasu ke ta yin kulli. Yunwa tana da kamari wai billahi. Allah ka kwato mu daga hannayen yan barandanmu. Allah ka damke su mu kuma hannayen su fishe mu. Domin Abul Faidi Allah dan gausu zamani.
Najeriya na cikin yanayin kunci da gigita. Allah ka dube mu dan alfarmar Sayyidil Kauni.
To manyan arewan mu talakawa kun manta tarihi, amma ana ta kashe mu kawai wai zubin layi. Burin ku matan ku yayayen kwalin ku nan sharhi. Mun gane daɗi kuke ji ai ta kashe iyayenmu. Mun gane daɗi kuke ji bisa zubar jinananmu. Allahu zai tambaye ku shadidi kawai mannani.
Najeriya na cikin yanayin kunci da gigita. Allah ka dube mu dan alfarmar Sayyidil Kauni.
To yau ko ina fargaba da ta aure zukatanmu, zafin talauci da kunci sun ka fito da ramanmu, wauta da hauka da wawanci su sun ka dame mu. Allah ka sanya mu raye cikin mata da yayanmu. Allah saboda buwayar Isa da ga Maryamu. Dan Nuhu dan Adamu Allah domin Sulaimani.
Najeriya na cikin yanayin kunci da gigita. Allah ka dube mu dan alfarmar Sayyidil Kauni.
To yanki na Zamfara ya Allah su ma ka cece su, jama'ar da yan bindiga suka kama rabu ƙwace su, duk masu hannu ciki Allah to ne asirin su. Allah ka dube mu dan Idris dan Ibrahimu, Allah saboda isar Gibrima da Abasaramu. Amin saboda hakikar sirrin nan na diwani.
Najeriya na cikin yanayin kunci da gigita. Allah ka dube mu dan alfarmar Sayyidil Kauni.
To ka kiyaye Sakkwato Allah sharrin yan barandansu, ka kiyaye yankin gaba ɗaya domin Shehu Iliyasu. Allah ka sarke su ma ya Allah ka cece su. Allah ka sanya mu dinga zuwa cin kasuwanninmu. Allah ka dawo da tasirin noman manomanmu. Allah saboda Rasulallah kaka ga su ɗai ne.
Najeriya na cikin yanayin kunci da gigita. Allah ka dube mu dan alfarmar Sayyidil Kauni.
To dan Ahmadiyar wa Allah waga ka saka cece ta. Dan Ahmadiyar wa ya Allah sakar mu to zarta. Domin harazin Allah dan darajar na yan mota. Allahu domin Atiku ka kunyata masu cutar mu. Allahu dan shi ka yaye duk matsalar jihohinmu. Allah ka amsa saboda karamcin Shehu Tijjani.
Najeriya na cikin yanayin kunci da gigita. Allah ka dube mu dan alfarmar Sayyidil Kauni.
Ni hajiya na Jihad Muhammad kin burge ni wallahi. A cikin mazajen arewa yau ke dai kike shari. Kin ba da ya bisa kishin jama'ar mu wallahi. Allah ya kare ki dan girman Yusuf Mu Allah ya ja rayuwar kyadan sirrin sabarhamu. Wallahi halin rashin tsoron ta kawai ya burge ni.
Najeriya na cikin yanayin kunci da gigita. Allah ka dube mu dan alfarmar Sayyidil Kauni.
To dan istigasar da annabi ya gare ka Allahu. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbahu, saboda misbahu. Da masu mulkin da mu talakawa samu mai sulhu. Allah ka daƙile yankin kidnapping masu cutar mu. Allah ka kare gaban mu, ka kare kiyaye bayan mu. Dan jawara dan Salatul Fatih Shehu Tijjani.
Najeriya na cikin yanayin kunci da gigita. Allah ka dube mu dan alfarmar Sayyidil Kauni.
To izini sharibu bai min ya ce yin rubuta ta, ya haka ne dan ganin halin da ƙasar ta fuskanta. Dan martabobinsu Allah Najeriya ka ƙwace ta. Domin ta ba mu hakikar sirrin Shehu Saramu. Domin Sharibu bashi da Jazuli Rabu kare mu. Domin Habibu Batijjani mai Shehu Tijjani.
Najeriya na cikin yanayin kunci da gigita. Allah ka dube mu dan alfarmar Sayyidil Kauni.
To mai sai ya san waye waƙar Najeriya ni ne, taka ke ce da ni a mawaka ne makoyi ne, baban Ladifa da Faida baba Gumbatiya ne. Allah ka kore musibar nan dan Shehu Baramu, Allah ka samu ga ƙarshe na ta dan kati mulkatu.